أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Sai dai yau shirin namu na musamman ne kan abin da ya shafi a tarin fuka ta duniya, ma'ana ranar 24 ga watan uku na shekarar Bature rana ce wacce ake tunawa da abin da ya shafi cutar nan ta tarin fuka. Don haka mu ma muka shiryo muku a shiri na musamman don wayar da kai kan ita wannan cuta ɗin. A tare da ni na tare da Dr. Hussaini Magaji. Dr., muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon.
Sannan a haguna na tare da Dr. Abdulrashid Shehu. Dr., barka da zuwa.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
To ba tare da mun ja lokaci ba, muna fata lokacin ya ishe mu, za mu wuce cikin shirin kai tsaye. Dr. Hussaini, za mu fara ta ɓangaren ka, shine za mu so mu ji bayani kan ita wannan cuta ɗin da gabatar da ita, ya take ita kanta.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Watan kamar yadda aka sani, shi ita tari da ake ce mata TB, watan Hausa ana ce mata tarin fuka. Wata cuta ne wanda take ba na wani ɓangare ba na jinsi na al'umma.
Haka.
Cuta ne wanda take ta shafi ita duniya gaba ɗaya. Wanda za ka samu cewa da yawan kowane ƙasa, ba ana cewa akwai irin cuta ne wadda take ɓanta da wasu ƙasashe ba haka.
Haka.
Ma'ana wannan ɓangare suna fama da ita ko wannan ɓangare ba sa fama da ita.
Haka.
Cuta ne wanda ta shafi duka al'umma, watan duka duniya gaba ɗaya. Watan matsala ne na cuta wanda yake gaba ɗaya duniya tana fama da wannan matsalan cututtukan.
Haka.
So abin da shi yasa zaka ita hukumar lafiya ta duniya, watan WHO, ita ma kanta tafi ta ma muhimmanta da ita wannan rana. Sai aka ware irin wannan rana na 24 ga wata uku na kowace shekara, ya zama cewa ranar tunatar da mutane, watan wayar da kai mutane muhimmanci da faɗin ita mecece cutan, ya kuma ake kamuwa da ita, me ya kamata a yi don guje mata.
Haka ne. 24. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So wanda yake shine aka ware rana musamman ita hukumar lafiya ta duniya gaba ɗaya, saboda matsala ne wanda ta shafi duniya gaba ɗaya.
Haka ne. Haka ne.
Wanda yake kuma yana buƙatan su mutane ya zama da cewa sun mai da hankali wurin ba wai sai an kamu da ita ɗin ba, menene yake kawo ta ɗin, ya kuma ake kamuwa da ita saboda a kiyaye.
Eh. Don a kiyaye.
So sannan kuma kamar wasu ƙasashe haka ya zama cewa yana da kyau kamar yadda ita majalisar mai kula da lafiya ta duniya gaba ɗaya ta muhimmantar da wannan rana, wato su ma ko a ƙasashe yana da kyau kamar su ma a ware lokuta kamar asibitoci ko yankuna haka, ko kuma dai a gwamnatance ko a ɗaiɗaikun mutane haka, ya zama cewa ko a ƙungiyance suna wayar da al'umma kai akan abin da ya shafi ita wannan ciwon da haɗarinta da yadda yake kamuwa da ita da kuma yadda ya kamata a magance ta ko a guje ta.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Haka ne. Ko a ƙungiyance. Haka. Magance ta ko a guje ta. Haka ne.
To in ka duba kamar yadda ita majalisar, ita hukumar kula da lafiya ta duniya gaba ɗaya, wato WHO, kamar a shekara da ta gabata, shekara ta 2015, ta yi wani ƙididdiga wanda ya shafi na duniya ne wannan gaba ɗaya, cewa ya yanayin kamuwan cutar take.
Eh. Eh.
Wato wata cuta ne za ka samu cewa, wato da yake ita hukuma ce ta kula da lafiya ta duniya gaba ɗaya, wato a kowane shekara akwai kowane yanayi ana bi ana ƙididdiga cewa wani cuta ne ta fi kama al'umma, wani cuta ne mutane suka fi kamuwa da ita kuma ta fi kisa, wani cuta ne idan mutane suka kama.
Eh. To. Kamuwa da ita. Haka ne.
Akwai cututtuka daban-daban, ba tarin fuka shi kaɗai ba, amma wani cuta ne a duniya gaba ɗaya fi saurin kashe mutane.
Eh. Haka ne.
So wannan cutar tana daga ciki. Kamar a shekara ta 2015 za ka samu ita ce cutar da ta fi kowanne cuta kisa a duniya gaba ɗaya.
Eh. Subhanallah.
Wata a nan ba muna magana na wani ɓangaren wani ƙasa ba, wata a duniya gaba ɗaya ita ce cutar da ta fi kowanne kisa a shekara ta 2015.
Eh. 2015.
Wannan bincike ne, ƙididdiga ne na hukumar lafiya ta duniya WHO gaba ɗaya wanda ta yi na duniya gaba ɗaya.
Haka ne. Haka ne.
Wasan kaga wannan ba ya keɓanta akan wani ɓangare ba ne na ƙasa na duniya, watan ko ina ne wannan abubuwan.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne.
To sai zamana za ka samu cewa suka yi maganar cewa watan aƙalla a cikin za ka sami mutane miliyan 10.4 na mutane za ka samu cewa na mutane za ka suna kamuwa da wannan cutar
Haka ne. Eh. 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 Na mutanen duniya kenan. Duniya. A ko da yaushe ko a duk shekara?
a shekarar, a wannan shekarar ta 2015 za ka samu sun kamu da ita wannan cutar.
Ha. Eh. Subhanallah.
Amma kuma za ka samu cewa miliyan 1.8 waɗanda su ne suka mutu sakamakon ita wannan ciwon a duniya, a cikin miliyan 10.4.
Haka ne. Eh. A cikin miliyan 10.
Haka ne.
Na yawan mutane wanda suka kamu da ita wannan cutar.
Haka.
Wato za ka samu cewa kowane shekara wanda ake bi ana bin ƙididdiga, kamar kowane ƙasashe za ka samu cewa ko da ana duba cewa yau ƙasanmu wani irin cuta ne muka fi matsala da ita.
Haka. Mm. Mm. Eh.
Wasu to watan a duniya a shekara ana duba, a kowace shekara ana duba, ita hukumar lafiya ta duniya takan duba a wannan shekaran wani cuta ne aka fi kamuwa da ita, wani cuta ne kuma ta fi kashe mutane.
Haka ne. Eh. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
So mutane nawa ne suke kamuwa da ita?
Haka ne.
In ka duba cikin mutane za ka samu cewa su ne suke kawo wannan ƙididdiga, wato miliyan 10 da ɗigo huɗu
Eh. Kuma ita wannan cutar tana cikin wacce aka fi kamuwa da ita kuma take so.
wadda aka fi kamuwa da ita.
To likita, muna godiya sosai.
Na insha Allah.
To Dr. Abdulrashid, za mu dawo gare ka.
Na'am.
Idan an ce ita cutar fuka ɗin, to ya ya kamata ya zo a ƙwaƙwalen mutane?
Na'am.
Tari ne ake yi haka ko kuwa ya abin yake?
To na'am, kaman yadda ake cewa tarin fuka, na'am, tari ne, tuberculosis a turance.
Eh. Eh. To a Hausa shine fuka ɗin.
Tarin fuka, wanda muke cewa tarin fuka.
TB kenan an ɗan abbreviation ɗin sun kenan.
Kaman yauwa, an taƙaita kalmomin ne sai aka yi amfani da haruffa guda biyu sai ana ce mata TB.
Haka ne. Eh. TB. Haka ne.
Wato so amma tarin fuka shine tari ne wanda yakan kama mutane, wanda yana faruwa ne sanadiyyan ƙwayan cutar da ake kamuwa da ita, wato tuberculosis, Mycobacterium tuberculosis.
Mm. Eh. To. Haka.
Ƙwayan cuta ne wanda to wannan sunan ƙwayan cutan, yau wannan ƙwayan cuta ne wanda take haddasa shi tarin.
Da Hausa dai ba zai yiwu a faɗi. Kawai dai ƙwayoyin cuta ne kenan haka. Shi tarin fuka.
To kuma shi kaman me yake da suna tarin mafi yawa yana kama abin da ya shafi hanyar numfashi saboda yanayin shi ƙwayan cuta ɗin.
Haka ne. Eh. To. Haka ne.
Saboda za ka ga ƙwayoyin cuta kala kala ne, suna da nau'o'i daban daban.
Eh. Eh.
To amma dai ita wannan ƙwayan cuta ɗin ta fi kama ɓangaren numfashi.
Numfashi.
Shi yasa za ka ga za ta kama huhu, za ta kama me yake da suna musamman huhu, cikin huhu kenan.
Mm. Eh. Haka ne.
Sai ka ga mutum yana tari da sauran alamomin da take badawa idan ta kama mutum.
Eh. Haka ne. To wace illa take wa mutum kenan idan ta kama shi?
To illa ɗin shine mafi yawa za ka ga illa ɗin zai kasance tari. Wannan shine babban abin da
Tari dai irin wanda muka saba na wanda ake yi.
muka saba shi. Wannan kamar misali in za mu yi maganan alamominta kenan, to zai kasance za ka ga tana da kaman tari da kuma
Mm. Eh, za mu je kan alamomi ɗin, ma'ana cutarwar da take wa mutum. Za ka ga masu ita kamar sun rame haka sun abun nan.
to yauwa.
Eh, to.
So wannan kamar wani tasirinta ne saboda
Mhm. Tana kama hanyar jini ne ko hanyar?
lallai tana kamawa saboda za ka ga kamar misali akwai pleural space.
Mhm.
Ita ma wadda ke kama
Mm. Mm.
huhun misali akwai nau'i nau'i.
Mm. Mhm. To in ta kama huhun kamar tana hana numfashi ne?
To tana hana numfashi. Ɗaya daga cikin abin da take shine tana tsakanin da yake tsakanin bangon ƙirji da huhu akwai ɗan wani pleural space da ake cewa.
Aha. Eh.
Wani lokaci za ka ga ta ci abun nan ɗin, ta ci huhun ko kuma ta ci tissue ɗin ko nama ko abun nan da ke gefen wurin, sai zama ta mai da wurin kamar ƙurji.
Haka ne. To. Eh, da yake wajen.
In ƙurji yayi kasan yana yin ruwa.
Mhm.
To ruwan sai ya taru a cikin wannan pleural space ɗin.
Haka. Huhu. Mhm.
So in ya taru a wannan sai ya zama yana hana mutum numfashi.
Subhanallah.
Musamman za ka ga da daddare wani lokaci in suka kwanta suna ta zufa saboda numfashin bai yiwa.
Eh.
Sai dai su tashi zaune.
Subhanallah.
So wannan matsalar illan da take kawo sannan kuma tana lalata me yake da suna hanyoyin jini.
Subhanallah. Mhm. Haka ne.
So wannan hanyoyin jini sai ka ga sun abun nan. Za ka ga wani lokaci cikin alamomin nata har da tari da jini.
Mm. Mm. Haka.
So wannan ɗaya daga cikin alamominta kenan.
Subhanallah. Aha. Ma'ana kisan da take yi na rashin numfashi ne kenan.
Da kuma matsalan da take haddasawa shine matsalar numfashi da kuma tari.
Daga nan sai rai yayi halinsa kenan.
To ba tana yawan kisa ba ne amma dai tana kisa musamman in ba a ɗauki matakin da ya dace ba.
Mhm. Ɗau mataki.
So amma dai mafi ana shan wahala sosai saboda yanayinta da kuma
Haka ne. Mhm. Eh. Ma'ana illarta dai ita gaba ɗaya a ƙirji ne.
tafi akwai wadda da yake muna da nau'o'i daban daban.
Ko nata ɗin.
Muna da nau'o'i akwai wanda misali amma wanda tafi illa dai wanda za mu yi magana a kanta shine kamar misalin
Haka ne. Mm. Shi huhu ɗin ke.
ta shi huhu da kuma hanyoyin numfashi. Wannan ita ce kamar main wanda tafi damun al'umma.
Haka ne. Mm.
Akwai wasu yauwa akwai wasu nau'o'i wanda su ba su cika yawa ba.
Al'umma a halin da muke ciki yanzu. Mhm. Kam. Haka ne.
Kamar misalin in muka ɗauki Bovine tuberculosis.
Mm.
Shi wannan kamar tana kama shanu ne ko dabbobi, wanda ta hanyar shan madaran dabbobin nan to za ka ga mutane ya kamu.
Aha. Sai mutum ya kamu.
To shi kuma wannan za ka ga mafi yawa ba tana kama hanyoyin numfashi ba ne, tana kama jiki ne kamar hanji da wasu ɓangarori na jiki.
Aha. Eh. Mm.
Sannan kuma akwai miliary tuberculosis, wanda kuma za ta iya zama ɗaya daga cikin biyun nan, ko ta zama ta hanyar numfashi saboda ta yi abin nan, ya zama wasu ƙwayoyin cutar sun shiga jini suna yawo, wanda kuma wannan zai iya yaɗa wannan ƙwayoyin cutar har kowane ɓangare na jiki.
Haka ne. To. Haka ne. Mhm. Nau'inta na uku kenan.
Eh, wannan shine nau'in ta na uku. Amma dai wanda za mu mai da hankali shine wanda za mu yi magana akan shi pulmonary tuberculosis.
Mm. Haka ne.
Abin da ma aka fi kiranta shine pulmonary tuberculosis, wato saboda tana kama huhu da kuma hanyoyin numfashi.
To. Eh. Haka ne.
To wannan shine abin nan ɗinta.
To muna godiya likita.
To insha Allah.
To Dakta, za mu dawo gare ka dangane da nau'o'in nata. Ban san ko za ka ƙara wani abu a kai na nau'o'inta da alamominta bayan abin da Dakta ya faɗa.
Na'am. Na'am, kamar da aka yi bayani cewa ita nau'o'inta suna da yawa kamar da ya bayani.
Haka ne. Mm.
Watan ita wannan cuta abin da ake ta tuberculosis, watan wata irin, kamar in ce mata wata irin shu'uman cuta ce wanda in ta kama jikin mutum tana ɓata ɓangarorin shi kaɗai duka kusan garkuwa abin da ya shafi jikin mutum.
Mm. Mhm. Eh. To.
Shi na abin da ya shafi jikin ɗan adam.
Eh.
Watan za ga tana ɓata abin da ya shafi ɓangaren jiki, kamar abin da ya shafi limbs, abin da yake magana na haƙarƙari shine ake kira a turance limbs na shi mutum.
Mhm. Eh.
A kuma abin da ya shafi lampis na ita, kamar a ce wani jijiya na wanda take tsakanin haƙarƙarin mutum ɗin.
Eh. Daidai da Hausa. Eh.
Za ga ita kamar ita take amfani wurin ba da ruwa na jikin mutum.
To.
Ita ma za ka tana toshe wannan abun.
To. Toshe wannan hanya. Ji.
Sannan kuma abin da ya shafi hatta ƙwaƙwalwar mutum tana haifar mishi da matsala a kai.
Eh. To. Eh.
Wanda idan ta ci wannan abin da ya shafi shi ta kama mutum. To shi sa za ka samu bayan ta yi kama wannan abu, shi sa tana da ɓangare, tana da nau'i abin da ya shafi guda biyu.
Eh. To.
Akwai abin da ake ce mishi open, akwai wanda ake ce mishi close.
To.
Watan ɓangaren kenan. Watan musamman shi wanda ya shafi shi wannan open ɗin shine wanda kamar da shi likita ya magana, za ka ji idan ta kama mutum wanda za ka ta ci shi mutum a ciki, wanda ko tari yayi sai ga jini na fita.
Eh. Mm. Mm. Sai jini ya zo. To me ke kawo fitar jinin kenan?
Na'am, saboda ta riga ta ci shi wannan haƙarƙarin hunhun da yake wannan abubuwan.
Huhu. To.
Za ka tana ɓata shi wannan tsakankanin jikin haƙarƙarin ne da hunhu da kuma shi ita wannan lamfesin na jijiya wanda yake take ma mutum ruwa da ya shafi jikin mutum.
Gari da shi huhu, eh. Watsa ruwa.
Saboda kaga akwai jijiyan jini, akwai ita wanda take tafiya da ruwan, sannan kuma akwai ita wannan haƙarƙarin da kuma shi wannan wurin.
Eh. Eh.
To za ga a daidai wannan lokacin ta ɓata wannan wurin.
Mm. Haka ne.
Za ga da ka in aka za ga auna, za ga wurin gaba ɗaya ya nuna wani irin shayi, ya nuna alamu haka a wurin.
Alama. Mm.
So saboda haka lokacin da mara lafiya yake da wani abu, da zaran ta kama shi ita wannan open ɗin da zai ya ci a cikin shi, za ga samu tana cin mutum a jiki ne.
Mm. Eh, eh. Mm.
To da zaran ya yi amai ko ya tari, za ka ga jini.
Eh. Subhanallah.
Saboda ta riga ta fara ɓata wannan abubuwan a jikinsa kenan.
Eh, jikinsa.
Saboda kaga ta riga ta ci wannan cikin kenan da sauransu.
Eh, haka ne.
So
Wannan daga cikin alamomin ta kenan.
wannan daga cikin alamun ta kenan. Sannan ita kuma akwai wanda take ita wannan close wanda za ga ita kuma wanda ita ne za ga har ƙananan yara tana kama.
Haka. To.
Wanda yake
Oho, ita wannan open ɗin ta fi kama manya kenan.
ta fi kama manya duka ɓangarorin.
Maza ko mata ko duka dai babu bambanci. Mhm.
Amma ta za ka samu ita wannan kuma har da ƙananan yara wanda za ka samu ita ma duk wannan lungs na yaran na hanyoyin abin da ya shafi shi wannan huhu ɗin da wani ƙarin, za ga duka ɓangarorin tana kama.
To. Hanyar iska da sauransu. Eh.
Za ka samu cewa idan ka duba za ga da na yaron da na babba, za ga tana kama ɗayan daga sama haka, shi kuma za ga har tun daga ƙasan abin da ya shafi take ɗauka, za ga ta yi wannan.
Mm. To ita ce close ɗin.
To za ka samu cewa duka tsakanin hatta yaro da na babba za ka samu duk yana fama da irin wannan su matsalolin.
Haka ne. Eh. Haka ne. To me yasa aka kira ɗaya close aka kira ɗaya open?
Na'am, saboda ita abin da ya shafi ita wannan open za ka samu cewa kamar ta fi muni wurin cin jikin ɗan adam.
Mm.
Ita wannan za ka samu wanda office kamar open za ka samu cewa kamar akwai magungunan wanda ke suna saurin tana saurin karɓan, tana saurin jin magani.
To. To ita open ɗin kenan.
Ita open ɗin kenan, ita close ɗin kenan.
Haka. Oho, ka ta ƙanana wacce take kama ƙananan yara.
Eh, ita wanda zaka wanda zaka hatta ƙananan yara suna yawan kamuwa da ita. To zaka samu cewa tana yawan saurin jin magani.
Eh.
Zaka magungunan da zaka samu cewa kaman wannan magungunan ne wanda yake ma kaman a bayyane, zaka samu cewa ana yawan da mutum yaro ko ya kamu da wani za a bashi wannan magani, zaka tana saurin karɓan magani.
Mm. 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 Haka ne.
So amma ita wancan zaka samu cewa shine zaka ga mutum ko da an kai shi asibiti ne za ga ya daɗe ana ta mai magani saboda tsawon ciwon, saboda ta riga ta shiga cikin wannan ɓangaren na jiki, ta fara lalata jiki.
Magani. Eh, ta fara lalata jiki.
Shi zaka samu da zaran yayi dogon Wani abu haka ko wannan tari, za ga jinin nan yana fita.
Subhanallah.
Na'am.
To Allah ya kiyaye. To Dr. Abdulrashid, za mu dawo gare ka, kamar wane ɓangare ne na mutane suka fi kamuwa da ita wannan cutar a tsakanin al'umma?
To mutanen da suka fi kamuwa da ita su ne mutanen da suke at productive age. Su ne kaman mutane wanda suke da shekaru kaman 20, 20, daga 20 misali zuwa 20 zuwa 35 zuwa 40.
To. To. Eh. Ma'ana daga 20 dai zuwa 40 a wannan tsakani ɗin.
Yauwa, eh, a wannan tsakanin ko kamar daga 25, duka dai kusan duk shekarun ɗaya ne.
Haka ne. Eh.
Da 20 ko 25 zuwa 35 ko 40.
Eh, zuwa 35 zuwa 40.
Haka lissafi haka aka raba ta.
Haka ne.
Waɗannan mutanen yankin mutanen sun fi kamuwa da ita.
To. Haka ne.
To amma dai kamar dalilin wannan ɗin shine har yanzu bincike bai tabbatar da menene takamaiman dalilan ba.
Dalilin da ya sa wa'yannan
Amma dai a bisa bincike waɗannan su ne suka fi kamuwa da ita.
suka fi kamuwa da ita. Haka ne.
Kamar yara za ka ga suna kamuwa da pneumonia, wanda shi kuma pneumonia tana kama da TB saboda ko da yake ita pneumonia mafi yawa ba a cika yin tari ba, amma dai tana riƙe ƙirji, tana da nata matsalolin.
Haka ne. Haka.
To su kuma wanda suka manyanta, su kuma mafi yawa yauwa, eh, su za su sukan yi tari wanda kuma ba lallai ya zama tarin fuka ba ne.
Wanda suka haura 40 kenan. Haka ne.
So amma dai in shi tarin fuka ne, sa fi kama waɗannan mutanen.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma sai mutanen da suke fama kamar da cututtuka ko larurori wanda suke da a'a, cututtuka kamar misalin cutan ƙanjamau.
Mhm, yawan laulayi ƙila.
Wato cututtukan da suke karya garkuwan jiki.
Haka.
Alal misali cutan ƙanjamau kusan kashi uku ko kashi biyu cikin uku na mutanen da suke da ƙanjamau za ka ga suna da cutan TB ne.
To. Mm. Eh.
Kuma ita TB kamar tana kashe ɗaya bisa uku na mutanen da suke da ƙanjamau ɗin.
Haka ne. Mm.
Wato ba ƙanjamau ne yake kashe su ba yanzu, a'a, saboda tarin TB ko kuma saboda cutan tuberculosis ɗin sai ta taimaka wajen ƙarshen rayuwarsu.
To. Mm. Mm. Kashe mutane. Haka ne.
Dalili kawai saboda zai zama cututtuka biyu ne masu ƙarfi ko kuma masu matsala sosai a jiki.
Mhm.
To sai zama ita cutan ƙanjamau ɗin ko kuma ɗaya ta rinjayi ɗaya ko kuma ta taimakawa ɗaya, sai ka ga mutum ya yi abun nan sosai.
Haka ne. To.
So amma dai tana kama mutane masu raunin garkuwar jiki.
Mm. Eh.
Wannan kuma su ne masu wasu cututtuka wanda suke da alaƙa da wannan.
Haka ne.
Kamar misali wanda aka yi ma, me ake cewa transplant, kamar wanda aka yi ma dashen wasu ɓangarori, za ka ga ana ba su magani kamar immune suppressor wanda za su magunguna ne wanda za su suppressing immunity ɗinsu, wato ya suppressing garkuwar jikinsu.
To. Eh. To. Eh.
A rage ma garkuwar jikin ƙarfi saboda in an yi dashen mafiya, in an yi dashen wani yanki ko na jiki kamar ƙwada misali ko wani abu, to za ka ga tunda ba ƙwadan mutum ba ce jiki yana fitar da ita ko kuma ba zai anshe ta ba.
To. Eh. Eh. Wanda. To.
So dalilin wannan sai a ba da
Aha. Maganin da zai rage wa ita garkuwar jiki ɗin ƙarfi haka.
yauwa, eh, sai zama jikin ya anshe ta. To bayan anshe ta shi kenan.
Sai ya daina shan magunguna ɗin.
Eh, sai daina shan magani. To wani lokaci lokacin da ake samun yake shan maganin yana kwance a asibiti, to wani lokaci sai in ba a kiyaye ba sai ka ga ya samu waɗannan matsalolin.
Mm. To ya kamu da irin wannan cututtuka.
Eh, haka nan kuma ana samun wannan cutan a tsakanin masu shan sigari, taba sigari.
Mhm. Ita cutar TB ɗin kenan.
Yauwa, cutan TB suna yawan samun cutan tuberculosis. So waɗannan dai su ne, yara ma suna kamuwa, amma dai kamar yadda na ce da farko shine ta fi kama mutane wanda suke da shekara 20 zuwa 40 haka.
Haka ne. Eh. 20 zuwa 40.
Ta fi kama waɗannan mutanen.
Haka ne.
To da sauran mutanen da suke da alaƙoƙi da irin wannan ko masu, me zan ce masu, ko masu wasu sana'o'i wanda suke dangantaka da wannan wanda za su iya kawo musu irin waɗannan matsalolin dai.
Haka ne. Mm. Mm. To. Haka ne. To ai ka yi batun sana'o'i ka buɗe wata ƙofa kuma. Kamar waƴanne sana'o'i mutane za su so su ji.
To to sana'o'i misali kamar yanzu za ka ga masu mu'amala da hayaƙi.
Na'am. To, eh.
Za ka ga hayaƙi yana da tasiri wajen abun nan ko mutanen da za ka ga suna aiki na ƙura.
Haka ne.
To irin waɗannan abubuwan za ka ga suna da alaƙa da
Haka ne. Suna da saurin kamuwa.
kamuwa da cuta. Haka nan ma misalin malam,
Aha. Amma da mutum zai rufe hancinsa ƙila za a samu sauƙin abin kenan.
eh, za a samu sauƙi. Haka nan su ma malaman asibiti ma Wanda suke yawan hulɗa da masu ɗauke da waɗannan cututtukan. Kaga duk saboda sana'o'insu ne, kila akwai yiwuwan su kamu.
To muna godiya, likita.
To shine, insha Allah.
To Dr. Hussein, za mu dawo gare ka dangane da abin da ya shafi hanyoyin yaɗuwarta. Duk da Dr. Abdulrashid ya fara gaya mana hanyar da take yaɗuwa din. To kamar wani hanyoyi ne da mutane suka fi ɗauka ko kuma tafi yaɗuwa tsakanin bil'adama?
Na'am. Kamar yadda muka magana, ita shi kanshi ciwo mutumin wanda ke kamu da ita wannan cuta ta tuberculosis, watan tarin fuka, shine cewa zaka samu cewa ita wannan wanda tafi saurin yaɗuwa a jikin mutane shine wanda ta ci wanda aka yi magana, kamar da likita ya magana da farko, wanda haƙarƙarin shi, abin da ya shafi hunhu ɗin nan, ya zama cewa ta ɓata haƙarƙarin, shine zaka samu cewa sakamakon ɓata wannan lungs nashi da ta yi, da ta ɓata ɗin, shine zaka cewa ko da tari yayi ko yayi wani tari mai ƙarfi, za ga jini ko wasu abubuwa haka, saboda ta riga ta ci cikin ita wannan open wannan, ta riga ta ci cikin, ya zama cewa ta ɓata wa ƙirjin nashi. Saboda haka ta riga ta ci ƙarfin garkuwar jikin. Saboda haka a lokacin da ya yi magana, in yana buɗe baki, duk abin da ya sa ya buɗe baki ko wani abu, to in dai akwai mutane a wurin, musamman mutanen da ya zama cewa ba a kula da shi ba, misali ba yana asibiti ba ne wurin duba shi, saboda lokacin da ko da ta ci ƙarfin jikin shi amma yana asibiti ana duba shi, to za ka samu cewa akwai magungunan da akan bashi takan hana ita wannan cutan yaɗa ta, ita cutan, ƙwayan cutan ta yaɗu. Wato ko da a wurin magana da ake magana, wato hatta magana, kamar yadda muke magana, hatta magana yana kawo ta.
To.
Mutum ya magana Yana yaɗa ta, mai cutan, na'am.
Ma'ana yana yaɗa ta. Mai cutar ya yi magana sai ba wanda bai da ita kenan.
Sai ba wanda bai da ita. Idan da mutum zai yi magana haka, zai ba wanda bai da ita.
To.
Da mutum kuma zai yi tari, shi ma haka. Saboda dama tarin da kamar wancan da aka yi magana, tunda ta riga ta bata ita abin da ya shafi ita hunhun mutum da shi abin da ya shafi ƙirjin ɓangaren wannan mutum, da ya yi tari kuma za ga jini ya zuba. Saboda haka lokacin da ya yi wannan tarin, shi ma akwai ƙwayoyin cutan a jiki, to zai iya yaɗawa.
Ma'ana dai ƙirjin ya kusa zama kusan matattarar ƙwayoyin cutar ta kenan.
Na saboda dama ta riga ta bata, kamar da muka yi magana. Wata ita ƙwayan Yawa.
Aka ta taru a ciki. Don haka daga ko yaya ta samu hanya ta fita, sai a ɗauka.
Sai ya ɗauka. So lokacin da ya tari haka kuma ya yi atishawa.
Subhanallah. Haka ne.
Idan ya yi atishawa shi ma haka ne zaka so, saboda lokacin da ya atishawa shi ma zaka samu cewa lokacin da mutum ya atishawa, zaka hatta duk shi wannan abin da ya shafi jikin shi din, zaka ji yana amsawa. So lokacin da ya atishawa shi ma haka, idan da mai shi mai irin wannan ciwon zai yi atishawa, to za a iya ɗauka.
Haka ne.
Sannan kuma ko da irin mawaƙa ne haka, irin mutum ya waƙa ko da sauransu, in dai zai rinka magana haka yana irin wannan abubuwan, to mutane su iya ɗauka.
Ma'ana dai inda zai fitar da iska kenan.
In dai zai fitar da iska da Huhun shi ya magana sauransu, to zai iya ɗaukan, za a iya kamuwa da shi wannan cutan.
daga huhun nashi.
Saboda haka tana da hanyoyi wanda yake da yawa, irin wannan hanya zaka wanda su ne aka fi kamuwa da su. Wanda kuma Na babu Na magana abin da ya shafi kamar bayan gida, da ba a kamuwa da shi don kuna amfani da ban ɗaki ɗaya, ko kuma kana zaune a ɗakin da wanda yake da ita wannan cuta, ba zai kama ba, ko ka yi amfani in dai ba wani abu ba, ko ka yi amfani da wani abu da yake amfani da shi wanda zaka samu cewa bai kamawa haka.
Ta ɓangaren kewayawa fa? Banɗakuna. In dai ba magana yake ko tari.
Wanda zaka samu ko da a bincike ma da aka yi, hatta kai amfani da abun goge baki wanda shi yayi, ba zai kama ba.
To brush kenan mutum
Brush, eh, toothbrush da ake amfani ba zai kama ba. Sannan ko da ma misali abin da ya shafi sumbata ne, watan kaman kiss haka, shi ma ba zai iya kama. Misali ko da mutum yana da shi ko wani haka kasi, to ba zai yi ce saboda wannan abun ya kama.
Shi dai ta hanyar iska ne ake kama.
Ta hanyar iska, yawa, kamar yadda ake wani abu, idan mutum ya fita jiki ya fita haka, to mutum zai iya kama da shi. Amma duk ta wannan abin da ya shafi kayayyakin abinci, ko za ku ci abinci tare, mutum zai ci Ko kayan sawa ko na, to ba a kama da wannan ita wannan cuta din.
Ko kayan sawa.
Amma dai wannan abubuwan su ne wanda yake bincike na lafiya abin da ya nuna cewa ana kamuwa da shi.
Haka ne.
Na'am.
To bayan ita wannan hanya din ta kasantuwar mutum da wanda yake da ita, ma'ana ta hanyar iska daga wanda yake da ita, akwai wata hanya kuma daban, misali ƙazanta takan kawo ko ƙura ɗin kamar yadda likita ya yi magana?
Na'am, kamar dama kamar abin da yake nuna cewa za ka samu cewa ita dama akasarin, kamar yadda bincike na hukumar lafiya ta duniya ya nuna cewa shine akasarin cutar ta fi faruwa ne a wurin da yake akwai abin da ya shafi talauci.
Subhanallah.
Wanda za ka samu cewa yana kawo ta, watan za ga wurin da mutane suka zauna ya zama na cewa a cunkushe suke. Wadan babu tsafta, ba a tsaftace wuri. To yana abin da yake kawo ta kenan. Wata rashin tsafta yana kawo ta.
Kamar kwatoci kenan da muke da su.
Kamar kwatoci Na'am, duk wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ke fara kawo ta. To amma da yake shi ƙwayan cutar ma ana nufi cewa kaga yana bin kamar abu ne wanda shafi yana tafiya, yana bin iska, yana yaɗuwa, to zai iya tafiya ko ina. Amma da wannan rashin yaɗuwa, Tsaftan na al'umma su cunkushe wuri ɗaya yana daga cikin abubuwan da bincike ya nuna na majalisar kula da lafiya ta duniya ya nuna cewa wannan abubuwan wanda ke kawo ta.
Tsafta.
Haka ne.
Rashin tsafta da kuma taruwan mutane, ya zama da cewa akwai mai ita da sauransu, da kuma mutane kamar masu wasu ɓangare masu irin al'adu haka, wanda za ka samu duk yana yaɗa wannan cututtukan shi ma haka.
Da kuma akwai mai ita a cikinsu. Mhm. Eh. Haka ne.
Na'am.
To likita, muna godiya sosai. Dr. Abdulrashid, za mu dawo gare ka kan abin da ya shafi hanyoyin da ake bi a gano ta, a tabbatar da ita cewa mutum, ma'ana mutum yana tari a tabbatar da cewa wannan tarin na fuka ne.
To, wannan ta gano wannan cuta da kuma tabbatar da shi ana yin shi ne asibiti.
Mm.
Alal misali, za ka ga akwai tari kala kala.
Mm. Haka ne.
Kuma ba lallai ba ne ba ya zama tarin da mutum ke yi ya zama dole na tarin fuka ne. Alal misali, za ka ga mafiya mutane masu shan taba ko kuma mutane masu cin goro, dalilin wannan abin da suke sha ko kuma suke taunawa yana tsaya musu a hanyar iska, wato maƙogwaro haka.
Eh. Mm. Mm. To, eh.
To yana kawo su masu yi tari.
Mm.
So tarin shi kawai ace mutum yana tari ba shi ne zai ce yana da cutan
Ba za a ce na ta TB ba.
tuberculosis ba. Haka ne.
Haka ne.
So abin da ake yi shine sai an je asibiti. Mafiya
Ko da kuwa tarinsa zai zama yana kaki na jini kenan, ba za a ce shi ba ne.
eh, ba za a ce shi ba ne. Alal misali, za ka ga ana wayar da kai, za ka ga ana cewa ko kuma masu abun nan malaman lafiya suna cewa idan mutum yana tari da ya kai sati 2, misali ko mura ce ko ana tunanin ko mura ne ko ma mene ne, in dai tarin nan ya yi ta yin tari wanda har ya kai sati 2, to ana ba shi shawartar shi lallai ya je a gwada shi don a tabbatar da ko ita ce ko ba ita ba ce.
Haka ne. Mm. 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 A gwada shi. Haka ne.
So in an je asibiti, abin da akan yi shine akwai nau'o'in gwaje-gwaje da akan yi. Wanda aka fi yi shine akwai fast acid bacilli, shine kamar wanda za a ɗebi kakin mutum, kamar misali mafi yawa za a ɗebe shi da safe.
Haka ne. To.
Bayan mutum ya kwanta da daddare, da safe kafin ya ci komai ko da ruwa ko kafin ya wanke baki, sai a ce mashi ƙoƙari yayi kaki, sai a je a gwada, wato a gano ƙwayoyin cutan a ciki.
To. Mm. Haka. Ɗauka. Haka ne.
To banda wannan kuma za ka ga kamar ana yin kamar hoto x-ray kenan, musamman wanda tasu cutar nasu ta ci sosai.
Mhm.
Za a yi x-ray, wannan hoton x-ray ɗin shine zai tabbatar da akwai cutan ko babu.
Haka ne. Haka ne.
To sannan kuma akwai kaman me ake cewa
Mm.
test, kamar Mantoux test.
To.
Shi kuma allura ce akan yi. Za a yi ma mutum allura, bayan wani lokaci akwai abin da take nunawa.
To. Eh.
Mafi yawa ana yin ta ne a hannu, wajen gwiwan hannu haka.
Mhm. Eh.
So akwai za a yi ta mafi yawa allura ce ta musamman wanda za a yi a gano mutum yana da wannan ƙwayoyin cutan ko babu.
To. Aha.
Bayan wani lokaci ko bayan awa 24 ko bayan awa 72, eh, wato bayan kwana 2 ko bayan kwana 3, wato sai a zo a diba result ɗin shi yana da shi ko bai da shi.
Eh. Ma'ana zai zama na ya fito da ita kenan. Uku.
Saboda shi wannan zai tsaya.
To alluran an yi za a ɗau jini ne ko kuwa?
A'a, ba jini za a ɗauka ba. 'Yan ɗigo ne wanda bai fi 0.05 mil za a samu mutum ba.
To.
Za a sa shi cikin fata ne.
Za a yi masa allura.
Eh, za a sa shi kaman cikin fata. Ɗan allura ce 'yar kaɗan za a yi ma mutum cikin fata.
Haka.
To bayan wannan,
To. Sai a zo a fito da ita kenan?
eh, ba fita za a yi da ita ba, kawai abin da shine ke faruwa shine reaction ɗinta za a kalla.
Oho, bayan kwana 3 ɗin sai a zo a ga inda aka yi allura ɗin.
Bayan kwana 3, eh, saboda ana sa wasu kamar abin da za a ce mata antigens ko abun nan, sai a ga me reaction ɗin antibody ɗin shi a kan wannan abin da aka yi. To wannan shine wata hanyar da akan bi.
Mhm. Haka ne.
So waɗannan hanyoyin dai su ne wanda akan yi amfani da su.
Eh.
Akwai hanyoyi da yawa, amma dai waɗannan su ne aka fi amfani da su domin gano mutum yana da wannan cutan ko babu.
Mm. Mm. Haka ne.
To su ne.
Sai a tabbatar da cewa lallai akwai ta ɗin kenan.
To yauwa, sai a tabbatar da shin akwai ta ko babu. To lokacin da mafi yawa duk da tana da ɓangarori biyu ne, kamar akwai ɓangaren lokacin da take da, kaman akwai masu cewa akwai ɓangaro biyu, akwai latent akwai active.
Mhm. Eh. Mm.
Lokacin da mutum yake latent zai yiwu yana da ita amma ba za ta nuna ba, ko kuma ba za ta yi tari, bai yin tarin ma, ko kuma ko yana tari dai ba irin tari ba ne ba wanda ƙila za a mai da hankali kan shi.
Haka. Mm.
Kuma wannan abun nan ɗin ba ta yaɗuwa tsakanin mutane.
Haka ne.
So wannan shine abun nan ɗinta.
Mhm.
Amma dai mafi yawa lokacin da za ka ga an yi wannan gwaje-gwajen shine lokacin da aka tabbatar da mutum is active kuma zai iya yaɗa ta.
Mm.
Saboda haka nan wannan shine Kaman gwaje-gwajen da aka fi yi.
Haka ne. Haka ne. To tana da bambanci tsakanin, ma'ana ace wannan tafi wannan ƙarfi?
Wacce?
Ita cuta ɗin. Ace ta wannan tafi ta wannan ƙarfi misali.
Eh. Ok, tsakanin mutane?
Eh, ma'ana wayanda suka kamu da ita ace wannan lalle ta riga ta ci jikinsa ko kuma mai ƙarfin ce ta kama shi ko wani abu makamancin haka.
A'a. Eh. Eh to ita me ake cewa, ita asalin ƙwayan cutan kusan za a ce ƙwayan cuta nau'i guda ne ko iri ɗaya ne.
Mm. Ko ƙwaya ɗaya ce kawai.
Eh, so saboda haka nan kaman eh yauwa kaman misalin zazzaɓi ne.
Ya danganta ga wanda yayi saurin zuwa a gwada shi. Eh.
Ƙila wani za ka ga zai yi zazzaɓi amma ko saboda yanayin jikin shi ƙila zai ɗan kwana biyu bai kafin zazzaɓi ya kwantar da shi. Wani kuma za ka ga yana yin zazzaɓi nan da nan ya kwanta.
Haka.
To ba jiki ba kaman ba zan ce yanayin kowa, yauwa, kowa da yanayin halittar shi.
Mhm. Abin yana komawa ga jiki ne, ƙarfin jiki ne.
Eh, amma za ka ga ai sauro kusan cizon sauro duk bai ɗaya ne.
Haka ne.
To saboda haka nan ba wani yauwa eh ba nau'in ƙwayan cutan ba ne ba akwai mai ƙarfi ko akwai mara ƙarfi da sauransu.
Wani zai kwantar da shi, wani ba zai kwantar da shi ba. Mhm. Indai an tabbatar da ita to kawai ita ce.
Eh, ita ce sai a yauwa sai a ɗau mataki, yauwa, eh, iri ɗaya.
Sai a ɗau mataki duk iri ɗaya. Mm.
Haka ne.
Haka ne. Muna godiya likita sosai.
Na'am.
To likita, za mu dawo gare ka Dr. Hussein kan abin da ya shafi alamomin ta ɗin da za mu so mu ji daga wajenka ga wanda ya kamu da ita na aka tabbatar ita ce.
Na'am. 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 Kaman da muka yi magana, tana da alamomin da muka yi magana cewa za ka ce shi idan mutum ya kamu da ita za ka samu akwai, kamar da likita ya magana da baya, za ka samu cewa yana yawan fama da yawan zazzaɓi ko fama da jin zafi haka da kuma yawan kasala a jikin mutum.
Mm. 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 To. Eh. To.
To za ka duk wannan alamomin ta ne.
Mhm.
Ka ga mutum nan da nan yana yawan irin yawan jin zafi ko kuma yawan kasala ko kuma irin yawan fama da zazzaɓi. So abu nan da ciki idan mutum yana yawan jin irin wannan abubuwan, watan ba abin da muke magana a nan ba wai wannan da mutum ya ji wannan abun sai ya ce ya kamu da ita ba ne.
Mhm. Mm.
Shi abin da ake nufi, watan in ka ji mutum yana fama da irin wannan abubuwan, watan kamar alami ne na tana iya yana
Haka. To. Na cewa tana iya yiwuwa ya kasance ita ce.